Canja sama ta zama jawur. To aka ce abin da kuke cewa yaushe yaushe ne to shine ya zo. Siyar wujuhul ladzina kafaru wakila sai ya ce musu hadha allazi kuntum bihi tad'un, abin da kuke kira ya zo din kullun shine ya zo.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
قل رأيتم إن أهلكني الله أو رحمنا ومن يجير الكافرين من عذاب أليم. Wato zahiri kenan mawdiyar mudmari. Kula ra'aytum, muka gaya musu ku bani labari da kuke cewa ai Muhammadu nan zai mutu ku huta kamar yadda mawaka yan uwansu suka mutu, shi ma wata ran ai zai mutu. Yace aje ne zan mutu din, idan na mutu tare da ma abokaina mun mutu, ku kuma in azabar Allah ta zo wa zai kiyaye ku daga azabar Allah din? Mu ka in mun mutu mun koma ga Allah ne, dama Allah muke nema, shi muke wa aiki, mun mutu mun koma gare shi mun ji daɗi. Ku ko kun saura duniya azaba ta zo muku, wa zai kiyaye ku daga azabar Allah? Ina lakani Allah umma ya aure himana, ko kuma Allah ya ji kanmu. Kuma yujirukum, sai aka ce yujirul kafirina, wa zai kiyaye ku ko kafirai min azabi lalim, daga azaba mai radadi.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل هو، ka gaya musu shi tabarakallahu ɗin nan allazi bi yadihi mulku, huwa da muke faɗan nan shine ar-rahmanu. Ar-rahmanu nan lokaci idan an ce usjudu lir-rahmani qalu, suka ce wa man Rahman? Shi kana gaya mana Allahu, kana gaya mana ar-rahmanu, me za mu riƙe ni? Allahu za mu riƙe ko ar-rahmanu? Ba ne ne ar-rahmanu ko bayan an ce Allah? Sai Allah ce qul Allah wa Rahman, ku kira Allah din da sunansa Allah, ku kira shi ba da sunansa ar-rahman, duk sunayensa ne, ba wai Allahu da Rahman ne kaɗai sunayensa ba, yana da sunaye da yawa. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamun mu'minul muhaiminul azizul jabbar, har zuwa ƙarshen tizawa tisura, duk sunayen Allah ne. Qul huwa ar-rahmanu amanna bi, mu dai mun yi imani da Allah mai suna ar-rahmanu, wa dai tawakkalna gare shi kuma muka dogara, duk abin da zai same mu a cikin ƙaddaran Allah mun riga mun shirya, mun san komai daga wajen Allah yake zuwa, mai daɗi da marar daɗi, mun riga mun dogara da shi. Wa ta'lamuna, da sannu za ku ga, da sannu za ku san man huwa, da mu da ku wane ne fi dalalin, a cikin bata, mubinin bayyananne. Ranar mutuwa za ku gane ku ne kuke cikin bata, mu ko mu ne muke cikin shiriya. Kuma ko ranar lahira ga waɗannan jama'a za su shiga aljanna ba abin da zai hana, ga waɗannan jama'a za su shiga cikin wuta ba abin da zai hana. To rannan ne za ku gane wane ne ya ɓata, wane ne kan gaskiya. Masu shiga aljanna dai su ne kan gaskiya a duniya, masu shiga wuta kuma su ne kan ƙarya tun daga duniya. Rannan za ku gane.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
رأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء مهين. Ku bani labari, ka je musu su baka labari. In asbaha ma'ukum ghauran, wata rana in gari ya waye Allah ya janye ruwansa gaba ɗaya, ba ruwa a korami, ba ruwa a rijiyoyi, ba ruwa a kowane wuri mai ruwa, Allah ya janye ruwansa. A qur'atu mun asbaha ma'ukum ghauran wa man yatikum bima'in ma'in, wane ne zai kawo muku ruwa mai gudana ko mai bayyana ko mai kyau? Ai sai dai Allah. To Allah ne kadai mai ba da ruwa, mun dogara da shi zai ba mu ruwan bayyane da ruwan ɓoye. Wani kafiri ya ce, to ba mu da diga ne, ba mu da cebur ne, ba zai mu tona ba. Sai aka janye idonsa, aka ce to ya sa diga ya tono ruwan idonsa a gani in gaskiya ne.
Allahu rabbul alamin.
سورة القلم مكية وهي 52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
Suratu Nun ko Suratul Qalam makkiyatun, annabi yana Makka aka saukar da ita. Wa hiya 52 aya, tana da ayoyi 52, tana daga cikin surorin farko farkon da Allah ya saukar. Daga Ikira sai farkon Nun, daga farkon Nun sai farkon Muzammilu. To gana aka yi ta saukar da ayoyi kuma. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun, Allah ya rantse da digon nan na nun mai ɗa wanda da shi aka samar da halitta duka. Wal nun ko kuma a'a, wani kifi ne irin kifin nan da ya haɗe Annabi Yunusa aka rantse da shi, ko kuwa nun tawada, tawada wanda ake rubutu da ita, duk dai suna ɗauka. Wal qalami, Allah ce na rantse da tawada da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa. Saboda haka ne rubutu yake da daraja, da shi ake duniya, da shi ake mulki, da shi ake kowane lamari, da alƙalami da tawada ake yi, ake rubuta su, ake rubuta littattafan Allah da su, da hadisan manzon Allah da su, da littattafan furu'a da su, da kuma alƙawarin duniya na mulki da na siyasa da na ciniki, duk dai da alƙalami yake rubutawa. Saboda haka Allah ya rantse da shi don girman da yake da shi. Ya nuna alƙalami amma tsoro, na rantse da abin da suke rubutawa.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Kafirai in sun ji annabi yana karatun Qur'ani, wani lokaci su ce yana da hauka, wani lokaci su ce mawaƙi ne, wani lokaci su ce boka ne, wani lokaci su ce mai sihiri ne. A'a, ai ni'imar da Allah ya baka, ya zaɓe ka cikin dukkan halitta ba kamar ka, zatin kama zalla, sannan ya baka annabci, ya fifita ka a cikin dukkan annabawa. Wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, ka fifice duk gaba ɗaya. Ya dawo da kai cikin manzanni, ya fifita ka cikin su. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya fifita ka, ya fifita ka kan dukkan halittarsa gaba ɗaya, na sama da na ƙasa, na farko da na ƙarshe. Duk da haka wa zai ce wai kai mai hauka ne? A'a, sai a hankali za a gane wane ne mai hauka, mai bin Allah da shi da jama'arsa, ko mai bin shaidan da shi da jama'arsa. Ku kafirai ku ne masu hauka wanda ba ku san abin da zai amfane ku ba. Kamar yadda ku da kanku kuka ce law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sayr, ba ku ji, ba ku da hankali, to ku ne mahaukata, ba abin da annabi ya kawo shine hauka ba. Nun wal qalami ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wannan ni'ima da Allah ya yi maka ba yadda za a ce kai kana da hauka.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Saboda kiran bayin Allah, wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ka, ya fifita al'ummarka, ta fi al'umman kowane annabi, kowane annabi al'ummarka ta fi al'ummarsa yawa. To wannan kana da lada kenan mara iyaka. Wa inna laka la ajran ghayra mamnunin, wanda baya yankewa.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka ya Rasulullah, kai ɗin nan la wallahi ala khuluqin azim, kana bisa wani hali mai girma. Wannan jumla ita kadai wato ta shafe dukkan wani yabo da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan yabo da aka yi bi annabi da su, komai yawan su ba su kai wannan wa innaka la ala khuluqin azim ɗin nan. Allah da kansa ne ya yabe shi hada rantsuwa, kai inda wallahi la ala khuluqin, kana kan wani hali azimin mai girma. Aka ce halinsa halin Qur'ani. An tambayi Aisha, menene halin manzon Allah don kike tare da shi ko yaushe? Ta ce khuluquhul Qur'an, ce halinsa alqur'ani, yana bin umarnin alqur'ani da yi da bari da komai da komai.
Allah ya yabe shi dai cewa yana da wani hali mai girma wanda ya fi na dukkan halitta gaba ɗaya.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Wasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum al-maftun. Da sannu wasatubsiru za ka gani, za ga alkawarin da Allah ya yi maka ya tabbata tun kana da rai. Za ga Allah ya kashe maka kafiran nan masu rashin kunya, ya kashe maka su manyan su a Badar guda 70, ya ɗaure maka guda 70 a hannunka sai yadda ka yi. Ka gani alkawarin da Allah ya maka ya tabbata, ka so maganinsa tun kana da rai kenan. Wa yubsiruna, kuma da sannu su ma su dakata za su gani ran da Allah ya sa aka halakar da su Abu Jahli da mutanensu wajen 70, aka tura su a tsohuwar rijiya a Badar, aka ɗaure manyan kafiran gaba ɗaya su ma su 70. Da ranar su ma sun ga ƙarshen, sun ga iyakarsu. Bai yi kuma maftunu, rannan za a gane wane ne mahaukaci. Abu Jahli da ya ja mutanensa zuwa kafirci shine mahaukaci, ko ko annabi da suke dangana wannan kalima shine? A su ne mahaukata tunda suke cikin fitinan hauka ko yaushe.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Inna rabbaka, sani Allah ubangijinsa, Allah Ubangijinka ko shine masanin a'lamu man dalla an sabili, shi ya fi sanin wanda ya bace daga hanyar Allah. Shi ma hukaci abin da yasa ake daure shi, idan aka bar shi zai fita, in ya fita kuma bata zai yi. To batan nan shine ƙarshen mahaukaci, abin da ake tsoron ya same shi kenan, shi yasa ake daure shi. To bai ba wai bata akan hanya na duniya ba, bata na hanyar Allah ma, annabi Allah ya fi kowa sanin wanda ya bata ya bar hanyar Allah, balle wanda ya bata ya yi hauka ya rasa hanyar zuwa gida. Inna rabbaka huwa shine a'lamu mafi sanin man dalla ga wanda ya bata an sabili gabarin hanyarsa ba. Huwa shi Allah shine a'lamu mafi sanin bil muhtadina ga shiryayyu, annabi da mutanensa kenan, da annabawa da yan uwansa da mutanensu.
فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون.
Wala tudil mukazzibin waddu law tudhinu fayudhinun. Da aka yi jayayya aka yi ta yi, suna so annabi ya bar abin da yake waɗannan, suna son sa. A Makka duk ba mutumin kirki kamar sa, ga amana, ga gaskiya, ga tausayi, ga son jama'a, duk da annabi yana da su, ba sa son su bata da shi. Amma abin da ya kawo nan ba za su iya jurewa ba. Amma tun da an yaƙi ya bari, to a zo a raba. Su za su bi nasa wani ɗan lokaci, shi ma ya bi nasu wani ɗan lokaci, a zauna lafiya, kowa an yi masa nasa. Mudahana kenan. Allah ya gaya wa annabi, kar ka yadda, waddu law tudhinu fa yudhinu. Suna so kai mudahana ne, ma'anar mudahana ƙarya ka ce gaskiya ne saboda wurin su ji daɗi ka aikata, gaskiya ka ce ƙarya ne saboda wurin su ji daɗi ka daina aikatawa, shine mudahana. Al-mudahanatu haramun wal mudaratu sadaqatu. Wato a ba da duniya saboda addini ya tsira shine mudarati, a ba da addini saboda duniya ta tsira shine mudahana. Mudahana haramun ne, mudarati kuma sadaka ne. Waddu suna burin lautu da hinu, ina ma za ka yadda ka yi mudahana, wato ka bi nasu wani lokaci, su ma su bi naka wani lokaci, wa yudhinuna, su ma su bi naka wani lokaci. Waddu law tudhinu wa yudhinu.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم.
Wala tudil mukazzibin, wala tudil mukazzibin, wala تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين.
ولا تطع كل حلاف
ولا تطع كل حلاف مهين. Ya Rasulullahi, kada ka yadda ka bi maganan kulla hallafin, kowane mutum mai yawan rantsuwa, mutum banza mai yawan rantsuwa, Asim Wa'il kenan. Kar ka yadda da maganarsa na mudahana ɗin nan, kulla hallafin mahin, hallafin mai yawan rantsuwa. Saboda haka ba a son mutum yawan rantsuwa, ko mene wallahi, ko mene wallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ba a son haka, yana mai da mutum mutumin banza. Kulla hallafin mai yawan rantsuwa, mahinin wulakantacce, hammazin mai yawan raɗan mutane da bakinsa ko da idonsa. Wailul likulli humazatin lumaza. Hammazin masha'in binamim, mai yawan annamimanci, mai haɗa wuri. Saboda haka mutum kar ya zo mai haɗa wuri, ya ɗauki maganan wannan ya jurkita ya kai wajen wane don ya haɗa su faɗa. Kar mutum ya zama haka. Allah ya hana, sifofi ne na manyan kafirai. Masha'in binamim, manna'in lil khairi, mai yawan hana alheri wa mutanen da suka cancance musu alheri. Wato shine ma zai kawo kissan ashabul jannati, saboda manna'in lil khairi nan. Manna'in lil khairi, mai yawan hana alheri, mai hana shiga musulunci, ya hana babban alheri kenan. Mai hana mutane sadaka, domin an tambayi kafirai mai shigar da ku wuta, suka ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Abin da ya shigar da su wuta, ba su yi sallah ba, ba su bai wa miskinai abinci ba. To mai hana a bai wa miskinai abinci, manna'in lil khairi ne. Manna'in lil khairi, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khairi, mu'tadin, mai ƙetare iyakan Allah, asimin, mai yawan zunubi, utullin, mai ƙaton ciki. Manna'in lil khairi mu'tadin asim, utullin ba'da zalika, bayan wayannan sifofi guda bakwai duka, zanimin, shege ne. To shi kenan, Asim Wa'il sai a hankali sai labari ya same shi ga abin da wayannan sifofi da Annabi ya faɗa duka ana nufi shi ake nufi. Sai ya je uwarsa ya ce, iya, ki gaya mini gaskiya, Muhammadu ya sa ni a waƙa, duk abin da ya faɗa guda bakwai gaskiya ne, na sani, amma ɗayan kan ban sani ba, ki bani gaskiya ko in kashe ki. To Allah, ni shege ne ko ni ɗan Wa'il ne? Sai in dai gaskiya kake nema, Wa'il baya bukatan mata, kuma ba za a yi masa haihuwa ba. Sai na je wurin wani mai kiwo, na ba shi kaina, muka yi lalata, shi ne aka samu cikinka. To shi kenan, sai ya bar ta, bai kashe ta ba, ta faɗa masa gaskiya, shi shege ne kamar yadda Qur'ani ya faɗa. To yawancin sharrurruka duka, in ka ga mutum ya yi kane-kane, ya dage da yin sharri, to asalinsa shege ne. Saboda jininsa ba mai kyau ba ne, tunaninsa ba mai kyau ba ne, ba a halicce da ruwa mai kyau ba. Duk masu yin shegantakan sharrin ko zagin waliyai ko wani abu ne mai muni, kaga ya dage, to ka tambaya ka ji asalinsa shege ne. Manna'in lil khairi mu'tadin asim, utullin ba'da zalika zanim, an kana za malin wa banin, idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
فاتحة صلاة الفاتح.
اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب
الفاتح.
Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya ji kan musulmi maza da musulmi mata.
آمين.
Allah ya mana gafara. Allah ya sa mu gane, Allah ya kare lamarin.
آمين.
Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya.
آمين.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu.
آمين.
Allah ya dukkan bala'o'i a Najeriya.
آمين.
Allah ya saukar da dukkan albarka A Najeriya.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الفاتحة.
Assalamu alaikum. Muna cikin Suratul Qalam, sura ta 68. Za mu tashi a kan aya ta 15. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehu Islam a Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. Sifofin Asim da Wa'il ba su ƙare ba, muka tashi daga karatu utullin mai ƙaton ciki. Bayan haka kuma bayan wannan miyagun sunaye, zanimun shi shege ne. An kana za malin wa banin, wato daga kai da yake yi, yana ƙaryata ayoyin Allah, yana ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai don dai an kana za malin, wai don shi mai dukiya ne, wa banina da 'ya'ya, shi yake takama, ya sa yake ƙaryata ayoyin mu, yake ƙaryata manzon mu. Idza tutla alayhi ayatuna, in karanta masa ayoyin mu, ayoyin Alqur'ani, qala zai ce asatirul awwalin. Wannan ai tatsuniyoyi ne, rubuce-rubuce irin na mutan da Muhammadu yake sawa ana rubuta masa yana karanta mutane.
سنسمه على الخرطوم.
Sanasimuhu alal khurtum. Wannan sunaye da muka ba shi duka, idan ba su ganar da ku shi ba, za ku gane sanasimuhu, da sannu za mu masa alama alal khurtum a kan hancinsa. Ranar Badar an ji masa ciwo a hanci, ya zama shi ne alamarsa.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. Mun jarrabi kafiran Makka da bala'in kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin bala'in da muka yi wa ma'abuta wannan gonar da kowa ya santa, gona ce a Yaman kusa da Sana'a, tsakaninsu da Sana'a bai fi miliyan, bai fi kilomita 7 ba tsakanin Sana'a da wannan wurin. Ashabar jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Domin sauran zai ne wani dattijo ne mai gona, mai kayan abinci da yawa a gonar. Don ran da za a girbi ko ran da za a yanke Da dibinan da inabin da abubuwan da ake ɗasa a gonar, miskinai da fakirai suka je ana ba su. To da ya mutu, yayansa suka ce, to mu dai nan abin da baba yake yi nan mu ba za mu yi ba. A lokacin sa iyalai ba su da yawa, yanzu ku iyalan mu sun yi yawa. Ya kamata da za mu yanke dibinanmu kar mu sanar da kowa ma, balle miskinai da fakirai su cika mana wani wuri su zai suna neman a ba su abin da baban ke ba su. Suka rantse da ya munna za su yanke gonar musu bihi da safe, lokacin da kowa bai tashi ba.
ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Sun faɗi wannan ne ba su yi istisna'i ba, ba su ce sai dai rabon miskinai da rabon fakirai ba, ko sun rantse ba su allaka rantsuwar da wani istisna'i ba. Faɗa fa alaiha ɗa'ifun min rabbika, sai wani abu mai zagawa, wato mai tafiyar dare, ɗa'ifun min rabbika, bala'i daga Ubangijinka ya ziyarci gonar, wahum na'imun, alhali su suna bacci, wai kamun da safe su tashi sai gonar, sai Allah ya aiko bala'i, wuta ta zo ta ƙona gonar gaba ɗaya. Fa asbahat kasarimi, sai ta zama kamar gonar da aka riga aka girbe, ba wanda kai gani a wurin sai duhu.
فتنادوا مصبحين.
Fatanadaw musbihin an ughdu ila harthikum in kuntum
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Fa asbahat kasarimi, sai ta dawo kamar wanda aka girbe, ba komai a jikinta sai duhu. Fatanadaw, sai suka kira junansu, musbihina, da safe. Fatanadaw musbihin, abin da suka kira junansu, an ughdu, ku yi sammako, ila harsikum, ku yi sammako zuwa gonar ku, in kuntum sarimina, inda za ku girbe gonar da asubahi, lokacin da fakirai da miskinai ba su tashi ba.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين.
An ughdu ala harsikum in kuntum sarimin. Fanṭalaqu, sai suka tafi, wa hum yatakhafatuna, suna raɗa. Me suke faɗa a cikin raɗan nasu? Alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin, kar ku yadda ko miskini ɗaya ya shigo muku gonar, ko miskini guda da kar ku bari ya shigo gonar. Al-yawma, yau, ba kamar kwanakin baba ba. Wa gadaw, sai suka yi sammako, ala hardin, da hargowa da hanawa, ƙadirina, suna da ikon su bayar kamar yadda ubansu ke bayarwa, amma ba su yi haka ba, sai suka hana.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Suna tafiya sai suka isa wurin gonar, sai suka ga duhu, babu gona. Suka ce, a ko mun bace hanyar gonar ne muka ɗauki wata hanya, nan ba gonar ba ce. Ta zama wuri sai duhu kawai, ba komai a gona. Wanda goma da kama duna suna ɓoye murya, suna ce, alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin, kar ku yarda wani miskini yau ya shigo muku wannan gona. Fagadau ala hardin, sai suka yi sammako, ala hardin ƙadirina, suna masu ikon bayarwa, sai suka yi sammako na hanawa.
فلما رأوها.
Falamma ra'awha, sai suka gonar, yayin da suka ga gonar suka yi qalu inna ladallun, mun bace hanyar gonar, ba hanyar gonar ba ne, bal nahnu mahrumun. Ko suka ce, ai mun bace hanyar gonar ne. Wani ya ce, a'a, Allah da ya haramta mana samun wani abu gonar, amma hanyar kan ita ce hanyar gonar nan, kuma nan ne gonar.
قال أوسط
Haka ɗin kada miskinai da fakirai su samu. Na ce a'a, kar mu yi haka, mu istisna'i, mu ce banda fakirai da miskinai, a mu istisna'i, mu ambaci sunan Allah. Qala awsadum ana kullakum laula tusabbihun, ba za ku ce subhanallahi subhanallahi ba don Allah ya cire muku wannan ruwa ta zuciya. Allah rufanna la wal miskin wa wala wala harbi qadirin. Walamma ra'awha qalu inna ladallun, wallahi mun ba su hanya, bal nahnu mahrumun. Suka ce ba bacewa ba ne, Allah ne ya haramta mana abin gonar.
قال أوسطهم.
Ala awsadum wa la kullakum laula tusabbihun. Wanda ya fi su hankali, ya fi su kyakkyawar ra'ayi, matsakaici, ya ce musu laula tusabbihuna, me yasa ba za ku yi subhanallahi ba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Daga ƙarshe bayan lokaci ya wuce suka yi subhana, suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, wannan abin da ya same mu na ɗauke amfanin gonarmu, inna mu ne kunna muka zama zalimina, da muka yi zalunci muka ce banda miskinai, banda miskinai da fakirai kar a ba su, kar su zo, shi yasa Allah ya kama mu da wannan. Subhana, subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Allah Ubangijinmu.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Sai ba suka dawo kuma wai tun farko ma wa ya kawo mana wannan mummunan shawara ne? Ai wane ne ya kawo, wane ne kuma ya goyi bayansa, ai wane ne ya goyi bayansa. To kun ka jawo mana wannan. Kai da ka kawo shawarar a hana fakirai, a hana miskinai, a je da daddare a sare amfanin gona, kai ne ka jawo mana wannan, da kai da waɗanda suka goyi bayan ka cewa ai haka ɗin. Wa akwai ba su ala wani sai suka suna duban junansu, suna aibata junansu, suna ce kai ne ka jawo mana, kai ma kai ne ka jawo mana.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Ƙalu, sai suka ce ya wailana, ya halakar gonanmu, ya halakarmu, inna mu ne muka zama kunna muka zama ɗalina masu dagawa akan fakirai da miskinai da muka ce kar a ba su kayan gona yadda ba ke bayarwa.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Sai rabbuna an yubaddilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Muka ce tun da muka yi tasbihi muka ce subhana rabbina, subhana rabbina, subhana rabbina, ya kusata Allah Ubangijinmu an yubaddilana, ya canja mana khairan minha, gonar da tafi wannan gonar da ta halaka. Inna ila rabbina raghibun. Mu muna kuɗin Allah ya mana haka, Ubangijinmu ya kawo mana gonar da tafi wannan gona, muna kuɗin wajen Ubangiji ya canja mana wata gona wadda tafi wannan.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Wannan an musu azaba kenan ta duniya, ‘yan ƙaramar azaba. Wala azabu lahirati, wallahi azabar lahira khairun, tafi wannan muni, law kanu ya'lamuna, da sun zama sun sani. Don azabar duniya, inda duk zaka sha azabar duniya a fili ne, ko cikin daki, ko kan gado, ko kan shimfiɗa, ko a za ka sha azabar. Amma azabar lahira a cikin wuta kake shan azabar. Azabar wuta ba zai hana cizon macizai ba, ba zai hana harbin kunami ba, ba zai hana zazzaɓi da rashin lafiya ba a cikin halakar ɗin. Ga wuta ga kuma sauran azaba su ma ba hana su ba. Wala azabu la kai akbar law kanu ya'lamun.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Wannan Abin da aka faɗa ya samu wanda ba sa tsoron Allah kenan. Amma masu tsoron Allah ba za a yi musu haka ba a duniya, ba za a yi musu haka ba a lahira. Inna lil muttaqina, sani masu tsoron Allah, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Akwai aljanna ta ni'ima tana nan tana jiran masu tsoron Allah, ba azaba irin na marasa tsoron Allah ba. Jannatin na'im, aljanna ni'ima tana nan tana jiran masu tsoron Allah.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟
Awa naj'alul muslimina kal mujrimin? Ai muttaqina daban, mujrimina daban. Za mu sanya masu tsoron Allah daidai ne da marasa tsoron Allah? Ai ba za mu yi haka ba. Malakum, ku me ya same ku ne kuke wannan irin? A domin kafiran Makka sun ce da Muhammadu ya ce wai an mutu za a tayi, za a je wata ƙasa sabuwa. To yadda muka fi su a duniya jin daɗi da dukiya da mulki, in an tashe mu ma da wuta yadda ma da mawanada can ɗin ma za a tayar da 'ya'yanmu da dukiyoyinmu, zama ko a can lahiran mun fi su. Da a tsaran raiba mai ta gari ramani hada. Wanda ya faɗi wannan, wa ya gaya masa in sun tashi lahira za su tashi dukiyarsu da jin daɗinsu? Yana duban gaibu ne ko kuwa yana da alƙawarin haka ne tsakaninsa da Allah? A bari ɗan ya kalmu jirimi malakum, me ya same ku ne? Kai ba ta kumuna, yaya kuka wannan mummunan hukunci?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون.
Am lakum kitabun fihi tadrusun? Shin ko kuna da wani littafi ne wanda ya zo muku daga Allah kamun wannan Alƙur'ani? Tadrusuna, kuna karanta shi. A littafin ne kuka ga da wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba za su yi daidai a lahira, har ma masu marasa imani in suna dukiya da yawa a duniya, in sun tashi ma za su fi masu imani jin daɗi a lahira. Suna da wani littafi ne da ya zo musu daga Allah ya gaya muku haka? Am lakum kitabun fihi tadrusun? Inna lakum fihi lama takhayyarun. Duk abin da kuke so haka Allah zai muku, haka kuka karanta a littafi.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون.
Am lakum kitabun
أم لكم أيمان علينا.
Am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah? Inna lakum lama tahkumun. Dan adam kowa kamun ya zo duniya, Allah ya ɗauki arzikin da zai, ruwan da zai sha, da iskan da zai shaƙa, da nonon da zai sha, da abincin da zai ci, duka Allah ya lamunce masa shi dan adam kamun ya zo duniya. Tun bai zo duniya an ajiye masa. Amma in ya zo duniya ya wuce haddin yaranta, ya wuce ya shiga haddin balaga, to sai ya ce to sai ka soma ɗaukar nauyinka daga yanzu. Allah ba zai baka abu kana kwanci kamar da ba. Kuma wannan alƙawarin da muka ɗauka, za mu ciyar da ku fanno kuna da rai. Idan kun mutu fa, kowa dai sai ya sauka a masaukin da ya shirya wa kansa. Ba mu da alƙawarin za mu ɗauki nauyin ku a lahira yadda muka ɗauki nauyin ku a duniya, muna ba ku iskan shaƙa da ruwan da za a sha da abincin da za a ci da kowane jin daɗi. Ba za mu ɗauki wannan alƙawari a lahira da ku ba. A lahira sai kun nema wa kanku. Am lakum Am lakum aymanun, ko kuna da alƙawarori ne balighatun wanda suke kaiwa ila yawmil qiyama, har ranar tashin kiyama muna ɗauke da nauyin ku.
أيمان علينا.
Inna lakum lama tahkumun, ce duk abin da kuka hukunta haka yake kawo aka wani.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Salhum ayyuhum bizalika za'im. Ka tambayi kafiran Makka, shin wannan wane ne ya tsaya ya yi musu wannan alkawari cewa ko a lahira in sun tashi za su samu dukiyoyi fiye da yadda suke a duniya? Wane ne yake shugabantar wannan alkawari? Wane ne ya kawo musu wannan labari?
Am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah. Salhum, ka tambaye su, ayyuhum, wanne ne a cikin su, za'imu, yake shugabanta, bi zalika, da wannan labari.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Am lahum shuraka'u falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. Ko kuma a dodannin da suke bautawa su ne suka gaya musu haka, to su kawo dodannin su maimaita irin wannan magana a gaban mutane, in dai maganar su gaskiya ne. Dodanni ne suka gaya musu ko sun je lahira za a ba su dukiya fiye da za a ba musulmi, a kira dodannin su zo su faɗa a gaban mutane kowa ya ji, in kanu sadiqina, in maganar su gaskiya ne.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Wa yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Yaushe ne ne za a yi wannan sakamako, a saka wa muttaqina da abin da suka cancanta, a saka wa mujrimina da abin da aka cancanta? Yaushe ne ne? Yawma yukshafu an saqin, ranan da za a ja wando, wato dama idan mutum yana aikin wahala da ya ja wando an san to aiki ya kai matuƙa kenan. Yawma yukshafu an saqin, ranan da lokaci ya iso, ya mutu da sara'iru kenan, ranan da Allah zai bayyana kowane asirin da yake ɓoye ranar tashin kiyama kenan. Wa yud'auna, za a kira su, ila sujudi wa hum salimun. Za a kira kafirai a ranar lahira, Ubangiji zai bayyana ya tsoratar kowane bawa da musulmin da kafirin, komai da komai sai wa Allah sujada. To su kuma kafiran da annabi Allah ya aiko annabi gare su, su musulunta suka ƙi, sai Allah ya mai da bayansu kamar faifai, ba zai tankaru ba, ba za su iya sujada din ba. Su yi su yi, ba za su iya sujada din ba. A lokacin da suke da lafiya an ce su yi sujadan ba su yi ba, ga sun zo lahira an ce su yi sujada, kowa ya sujada dole, su sun kasa yi.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. A rannan kam za ka ga idonsu ya gogwale, suna jin tsoron abin da zai faru. Wa tarhaquhum zilla, kuma zilla tashin hankali da wulakanci ya zo ya rufe fiskokinsu, sun yi baki. Khashiyatan absaruhum tarhaquhum zilla zalika al-yawm wa qad kanu, haqiqa sun zama, yud'auna, ana kiransu, ila sujudi, su zo su tuba wa Allah su yi musu sujada, wa hum salimuna, suna masu kyalewa, alhali ko suna da lafiya su yi haka din.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
وذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Duk wurin da Allah ya ce annabi ya ba da wuri, inda Allah ya ce annabi ka ba da wuri tsakaninmu da waɗannan, ko ka ba da wuri ka bar mu da waɗannan, ko ka ba da wuri ka bar mu da wannan, to waɗannan ɗin da annabi ya ba da wuri daga su sai Allah, ko wannan mutum da annabi ya ba da wuri daga shi sai Allah, to ya kaɗe ba. In dai annabi ya kau ya barka daga kai sai Allah, to jalala yanzu nan za ta kona ka. Wa zarni wa yukazzibu bi hadha hadisi, ka bar ni da wanda yake ƙaryata wannan alqur'ani, ka bar ni da shi ka gani. Wa zarni wa yukazzibu bi hadha hadisi sanastadrijuhum, an kawo ma'anan man. Man yana ɗaukan mutum ɗaya, yana ɗaukan jam'i, yana ɗaukan ifradi, yana ɗaukan muzakkari, yana ɗaukan muannasi. To ma'ananta ake dubawa. Zarni wa man yukazzibu, barni da wanda yake ƙaryata wannan alqur'ani. Sanastadrijuhum, kun kuma ya koma ma'anan man na jama'a, ba sanastadrijuhu ba ko man din. Sanastadrijuhum, za mu yi musu akuya meme, wato mu jawo ma'anan A yaudari mutum da abin da yake so, ana so za a bashi, har ya zo ya fada. Allah yana jan su daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har su zo su auka cikin azabar wuta. Shine istidraji. Istidraji, mutum yana cikin sabon Allah, Allah kuma yana ba shi abin da yake so da lafiya da dukiya da mulki da jin daɗi, amma kuma bai bar sabon Allah ba, to Allah ya masa istidraji kenan. Wato kuma yadda za ka sa tsaba a cikin koko, kana neman ka kama akuya, kana karkada tsabar, yana tahowa har ya zo inda za a kama shi. Istidraji, ya sauka daga wannan sauka ɗaya, sai ƙasa sauka ta biyu, sai ƙasa sauka ta uku, sai ƙasa sauka ta huɗu, sai ƙasa sauka har aje inda ake neman ya fada din. Shine istidraji. Daraj, daraj, daraj. Zarni wa yukazzibu bi hadhal hadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu kama su ta inda ba su sani ba.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum, kuma za mu ja kwanansu, inna kaidi, kaidi na, matinun, mai ƙarfi ne. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan. Suna shirya maka mummunan tanadi, ni ma ina shirya musu mummunan tanadi, amma mummunan tanadi na yana da ƙarfi, mai zartuwa ne, amma su nasu ba zai zartu ba sai wanda na ga dama. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum, zan ba su tsawon kwana, inna kaidi, sani kaidi na, matinun, mai ƙarfi ne.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am tas'aluhum ajran fa hum min maghramin musqalun. Me ya kawo haka? Annabi yana kiran ku taso daga bakin wuta tun ba ku gangara ba, ku zo za a kai ku aljanna. Kowane ɗaya ya isa biya kuɗi. Ta da mutum daga bakin wuta gaban zai halaka, aka ta da shi aka raba shi da wutar, ya isa biya kuɗi. A kai mutum aljanna ya isa biya kuɗi. To duk wannan za ka yi musu ne a kyauta, ka ta da su daga bakin wuta ka kai su cikin aljanna. Amma aka suka ƙi duk da haka. Me ya kawo haka? Ko ka sa musu wani kuɗin da za su biya ka ne na isar da aikan Allah ɗin, sai kuɗin suka yi musu nauyi, ba za su iya ba. Me ya kawo haka? Am tas'aluhum ajran, ko kana neman su baka lada ne? Ko su musqaluna, ladan yayi musu nauyi, min maghramin, daga biyan wannan lada.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahumul ghaibu hum yaktubun. Am ko kuwa indahumul ghaibu, su ma suna da wahayi ne na ɓoye, hum yaktubuna, suna rubutawa akasin abin da muke saukar maka. Mun ce duk wanda ya kaza za a yi masa kaza, duk wanda ya kaza za a yi kaza. To su ma kuma sun samu wani littafi ne da yake ce musu duk abin da ka faɗa musu nan ba haka ba ne, wanda suke faɗan nan shine tabbatacce. Ina suka samu wannan labari?
واصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti idh nadiyahu makzum. Allah yana gaya wa annabi kai haƙuri. A cikin wannan shekaru 13 duka haka Allah ke gaya wa annabi zaman Makka kenan, kai haƙuri, kai haƙuri, har aka saukar da kusan kashi biyu daga cikin kashi uku Alƙur'ani. Duk haka Allah ke gaya wa annabi kai haƙuri, ko ya ga mutane annabi ku yi haƙuri, wasbiru, wasbiru, hatta ya'ti Allah bi amri, har lokacin da Allah ya kawo lamarinsa, ku yi haƙuri. Wasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Ubangijinka yana da iko ya sa su bi ka ba tare da ka wahala ba, kuma yana da iko ya sa musu imani ba tare da ka kira su ba. Amma sai Allah ya jarrabe su, kai ka yi kira su kuwa su ƙi karɓa. Saboda haka Allah ya so a yanzu, sai dai lokacin ya wuce. Wala takun, kar ka zama, ka sahibil huti, kamar Zannuni, wato shine Annabi Yunusa. Annabi Yunusa Allah ya aike shi wajen mutanensa, ya yi musu wa'azi ba su yadda ba, sai ya fushi da su. Ya yi fushi da su, sai Allah ka halakar da su. Shikenan sai halakar ta kawo alama, sai ya gudu. Da ya gudu ya je bakin kogi, aka ɗauke shi a jirgin ruwa, Da aka je sai jirgin ruwa yana tangal-tangal. Mai jirgi ya ce, "Ni fa jirgi na baya yin haka, sai dai wani mara gaskiya ya shigo cikin jirgin." Yanzu sai a yi ƙuri'a, inda ƙuri'a ta nuna duka mai laifi a jefar da shi cikin ruwa. Sai aka yi ƙuri'a, sai Annabi Yunusa ƙuri'a ta kama shi. Aka ce a sake, aka sake, ƙuri'a ta kama shi. Shi kenan suka ce shi ne mai laifi, a jefa shi cikin ruwa. Aka jefa shi cikin ruwa, sai kifi ya haɗiye shi. Da kifi ya haɗiye shi, sai yana gaya wa Allah cikin kifin, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Sarki ya tabbata gare ka, ya Allah Ubangiji, na zalunci kaina, na guji al'ummata, ba ba ni izini ba, na zalunci kaina. La ilaha illa anta subhanaka inni. Fajtabahu rabbuhu wa ja'alahu minas salihin. Sai Ubangiji ya ce, "Kar ka ƙara cewa kanka kai zalimi ne, kai kana daga cikin salihina, salihina ba zalimina ba.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. Ba don Allah Ubangiji ya riski Annabi Yunusa da rahamarsa ba, lanubiza bil ara'i, da kifin ya jefar da shi a filin rana inda babu ganye balle ya rufe shi, don jikinsa ɗanye ne, ya daɗe bai ga rana ba. Amma sai aka jefar da shi a wani wuri, aka tsirar da kankufa, kankufa ta yi inuwa, maza maza ta yi inuwa ta rufe shi yadda rana ba za ta alhalakar da shi ba. Ba don la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da ya faɗa ba, da a fili za a jefar da shi inda rana za ta ƙona shi. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbihi lanubiza bil ara'i wa mazmum. Fajtabahu rabbuhu, sai Allah ya zaɓe shi, ya sa cikin bayinsa annabawa, wa ja'alahu, ya mai da shi minas salihin, daga cikin salihan bayinsa.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد، kafurai saboda ƙinka da suke yi, da yazliqunaka bi absarihim, kamar za su iya ture ka da mugun kallon su ka faɗi don mugun kallo, saboda ƙiyayya da sun ji karatun Qur'ani sai su fito suna neman su ture ka ko da idonsu. Lamma sami'u zikra, da suka ji karatun Alqur'ani ana karanta, wa yaquluna, suna cewa innahu la majnun. Waɗansu suna cewa abin da annabi yake yin nan hauka ne, aljanu ne suka taɓa shi. Waɗansu ya sihiri ne aka koya masa, waɗansu ya bokanci ne yake yi. A Ƙur'ani bai zama haka ba duka. Wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Shi Alƙur'ani daraja ce da tunatarwa da wa'azantarwa ga dukkan al'umma gaba ɗaya. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. Alƙur'ani bai zama bokanci ba, bai zama waƙa ba, bai zama sihiri ba. Shi daraja ce cewa Allah da kansa ya aiko da wasiƙa zuwa duniya ta je hannun kowane baligi mai hankali. Wasiƙa ce daga Allah fa. Allah da ya girmama mutanensa, bayinsa, aiko musu fiyayyen annabinsa da babbar wasiƙa zuwa ga kowane baligi mai hankali. An aiko masa daga fadan Allah wannan Alƙur'ani. In ya iya ya karanta ya ji, in bai iya larabci ba ya nema a karanta masa, a fassara masa, kamar yadda ake yi Jalalaini a cikin watan Ramadana ɗin nan, ana fassarawa wanda ba sa jin larabci abin da Allah Ubangijinsu ya aiko musu.
A cikin wannan babbar wasiƙa ta Alƙur'ani. Amma wace Alƙur'ani bai zama ba illa zikirun, sai dai don daraja da tunatarwa lil alamina, ga talikai.
سورة الحاقة مكية وهي 52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Suratul Haqqati makkiyatun wa 52 aya. Wannan surar da za mu shigo, annabi yana zaman Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 52. Tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Alhaqqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa. Alhaqqatu, wanda lalle ne ba shakka tana zuwa, ranar lahira kenan. Lalle ne ba shakka tana zuwa alhaqqatu. In ta zo kuma za ta tabbatar wa kowa haƙƙinsa da gaskiyarsa a ranar yau mutum da sara'iru. Kuma a ka malhaƙa, ko baka san abin da ake kiransa alhaƙatu ba, in baka sani ba, alhaƙatu malhaƙa wa ma adraka malhaƙa.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Kazzabat samudu wa adun bil qari'a. Wannan rana mai kwankwasa kawunan mutane da zuciyoyinsu ita ce ƙari'a, mai kwankwasa. Da ƙari'a da alhaƙa da khasa da ɗamatul kubra duk sunayen tashin kiyama ne. Ana yi masa wannan kinayoyi ne don mutane su ji tsoro. Ita ce alƙari'a, ita ce alhaƙa, ita ce ɗamatul kubra, ita ce saka, duk dai sunayenta ne don ta ba da tsoro. Kazzabar samudu wa adun bil qari'a. Kazzabar samudu, samudawa mutanen Annabi Salihu, kazzabar sun karyata Annabi Salihu, sun kashe masa raƙumin da ya zo da shi daga Allah saboda mu'jiza, sun kashe wannan raƙumin. Wa ma adraka mal haqa. Kazzabar samudu wa adun bil qari'a. A samudawa mutanen kafiran Annabi Salihu kenan. Kazzaba sun karyata bil qari'a, wannan rana ta alqari'atu. Da adawa mutanen annabi Hudu su ma sun karyata alqari'a ɗin nan.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Fa amma samudu wa uhliku bit taghiya. Samudu su na biyun nan a wajen lissafi kuma na farkon nan. Fa uhliku, an halakar da su bit taghiya, da tsawa.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية؟
Amma samudu wa uhliku bi taghiya wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Amma su adawa an halakar da su ne birihin, da wata irin iska sarsarin mai ƙarfi mai sanyi, atiya mai girman kai, wanda komai ta bi ta kan sai ta halakar da shi. Wa uhliku birihin sarsarin atiya sakharha, Allah ya hore musu wannan iska, alaihim birihin sarsarin atiya ɗin nan, sab'a layalin, wato dare dare 7, wa samaniyata ayyamin, wuni 8 tana bugawa, sai kaga ta ɗauke raƙumi da kayan raƙumi ta yi sama da shi, yana yawo a sama kamar yadda za a ga wani abu wanda bai nauyi yake iska take ɗaukarsa. Tana ciccire gidaje tana jefarwa, tana ciccire itatuwa tana jefarwa saboda ƙarfinta. Kwana 8, kwana 7, wuni 8. Fatar lawan fiya sar'i, za ga da mutanen sar'a duk sun faɗi suna kwance, Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, sun zama kamar tsohon itacen dabino wanda yake fanko ne ba komai a cikinsa saboda iskan ta rarake. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kaman sun zama kaman itacen dabino wanda suka faɗi. Ka duba ka gani, shin akwai saura a cikin mutanen Samudawa ko Adawa? Akwai saura? Babu, duk an halakar da su. To kuma ku yi hankali, kafuran Makka, abin da zai samu Adawa da Samudawa zai same ku. Domin kullum Alkur'ani ya ce fa kazzabu fa ahlaknahu, fa kazzabu fa ahlaknahu. Sun karyata annabi, mun halakar da su. Sun karyata annabi, mun halakar da su. To gashi ku kuma abin da kuke yi kenan.
فجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. وجاء فرعون, bayan Annabi Salihu da kafiransa sai aka kawo mutafikat, mutanen Annabi Lutu. Daga baya aka kawo Fir'auna da mutanensa a Misira, amma sai aka gabatar da Fir'auna kamar yadda aka gabatar da Samudawa akan Adawa. Alhali ko Adawa su ne na farko, aka gabatar da ambaton Samudawa kamun Adawa. To nan ma haka aka yi, aka gabatar da Fir'auna akan mutafikat, su mutanen Annabi Lutu kenan. Ya Fir'auna man qablahu, da Fir'auna da wanda suka riga shi daga cikin kafirai, ja'a da shi da wanda suka riga cikin kafirai, wal mutafikatu, haka kuma garuruka Annabi Lutu inda suke hawan mazaje, an yi musu wa'azi, an yi musu wa'azi, ba su daina ba. Su ma sun zo daga baya suna yin wannan mummunan aiki da suke yi na hawan duburan mazaje. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamun tashin kiyama sai wannan hali na kafirin Annabi Nuhu ya shiga cikin al'ummata, za a samu waɗansu suna yin wannan mummunan hali. To duk wanda yake liwadi, sanda ya mutu sai a kai shi can garin Annabi Lutu inda ake musu hadirin tsakonkwanin wuta. To shi ma can za a kai shi saboda ya tashi da mutanensa a can mutafikat ɗin. Ja Fir'aunu man qablahu wal mutafikatu, da mutanen Annabi Lutu, bil khadiya, da kuskure na sabon annabawa.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Fa asaw rasulahu fa akhadhahum akhzatan rabiya. Fa asaw rasulahu, su kafiran Annabi Salihu sun kafirce wa Annabi Salihu, sun saba masa, sun ki karɓar wa'azinsa. Sai kuma Fir'auna ya ƙi karɓar wa'azin Annabi Musa da Haruna, ya kafirce masa. Amma Samudu fa uhliku bi taghiya, wa amma Adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, sakhkhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, fa tara al-qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, fa hal lahum min baqiya. Wa ja'a fir'aunu wa man qablahu. Annabi Musa Allah ya aike shi wajen Fir'auna da shi da Annabi Haruna ɗan uwansa. Annabi Lutu kuma shi aka aika wajen mutafikat. Wal mutafikatu bil khadi'a. Fa asaw rasul rabbihim. Duk kafiran Annabi Lutu da kafiran Annabi Musa duk sun sabawa manzannin ubangijinsu Allah kenan. Fa akhadhahum, sai Allah ya kama su, akhzatan, wani irin mummunan kamu, rabiya, wanda yake mai girma, wato mai girma rabayar ku.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Inna lamma daghal ma'u hamalnakum fil jariya. Lokacin da Allah ya ce ruwan sama ya sauko, ruwan ƙasa ya fito, fa fatahna abwaaba as-samaa'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Allah ce ruwan sama ya sauko, ruwan ƙasa ya fito, su haɗu, suka haɗu, suna fita aka gaya wa sarki ga fa ruwa ya fito a bayan gari. Sai ai masa kwalbati ya tafi can kar ya shigo mana garinmu.
Suna tsammani mai sauƙi ne. Nan da nan ruwa sai ya shigo gari, ya shiga kowane gida, ya haɗe kowane gida, ya haɗe kowace bishiya, ya haɗe kowane dutse. To, fa asaw rasul rabbi fa akhadhahum akhzatan rabiya. Inna lamma dagal ma'u, yayin da ruwan ya yi ɗagawa, ya hau sama, ya wuce dukkan wani abu mai tsawo ko duwatsu ko itatuwa. Hamalnakum fil jariya, ku abokan magana, sai muka ɗauke ku a cikin jirgin ruwa mai gudana, jirgin Annabi Nuhu muka ɗauke ku, wato muka ɗauki iyayenku, ku kuna iri a bayan iyayen naku. Lamma dagal ma'u hamalnakum, muka ɗauke ku a cikin jariya, wannan jirgi mai gudu. Hamalnakum fil jariya.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Halakar da kafiran Annabi Nuhu da ruwan tufana saboda sun saba wa ma'aikin Allah Annabi Nuhu. Halakar da kafiran Annabi Hudu da iska mai ƙarfi aka halakar da kafiransa, da kuma halakar da, saboda sun saba wa Allah, sun saba wa Annabi. Halakar da Samudawa da ihu, sun saba wa Allah, sun saba manzon Allah. Halakar da kafiran Annabi Lutu, sun saba wa Allah, sun saba manzon Allah. To kuma kafiran Makka, ku jira abin da zai same ku. Mun yi wannan ne, mun mai da wannan abubuwa duk sun zama aya. Wa ta'iyaha udhunun wa'iyatun, domin kowane kunne mai kiyayewa in ya ji, wai kunne wai in ya ji jiki ya tsira. Saboda haka muke gaya muku waɗannan labarai, linaj'alaha lakum tazkiratan, mu mai da waɗannan abubuwa duk su zama wa'azi, ko wannan jirgin da muka sa ku a ciki don ku tsira ku je ku yi ta haihuwa, shi ma duka mun mai da wannan duka wa'azozi. Wa ta'iyaha udhunun wa'iyatun, a samu kunne mai kiyaye labari ya kiyaye waɗannan labaran.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Idza nufikha fi suri nafkhatun wahida. Ana cikin halin zaman duniya, kafirai suna kafircewa annabawa, ana yi musu azaba, ana tsirtar da wanda suka yi imani, har lokacin da alkawarin karewan duniya ya zo, sai mu sa Israfilu ya busa busa ɗaya, duk gaba ki ɗaya sai duniya ta halaka, zama ba komai, ba komai a duniya, komai ya halaka. Idza nufikha fi suri, da aka hura a ƙahon tashin kiyama, nafkhatun wahida, hurawa ɗaya.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. An ɗaga duwatsu, wa suyirat al-jibalu fa kanat saraba. Wa humilat al-ardu wal jibalu, haka kuma ƙasa an ɗauke ta, idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha. An ɗaga ƙasa, an naɗe ta, an kawo duwatsu, an haɗa su, an dandake su gaba ɗaya. Wa dukkata, aka dandake su dukkatan dandaka wahida, sun zama kamar ƙasa, kamar turbaya, duwatsun da duwatsun da ƙasar gaba ɗaya.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Wa yawma'izin waqa'atil waqi'a. Ran da duk kaga wannan abu ya afku, to ranar da ke gaya maka, idza waqa'atil waqi'a, laysa liwaqa'atiha kaziba, khafidatur rafi'a, idza rujjatil ardu rajja, bussat al jibalu bassa, fa kanat haba'an munbassa, wa kuntum azwajan. Ran nan ne ranar tashin kiyama din. Wa yawma rannan ne waqa'atil waqi'a, waqi'an ta abu kenan in ka gane.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Wan shaqqati sama'u, sama ta kekkece, idza sama'u shaqqat, ta kekkece. Wan shaqqati sama'u wa hiya yawma idhin wahiya. A rannan kan ba yadda take yanzu da ake cewa Ka dubi sama ka ga kyakkyawan tsari na Allah, shekara da shekaru ba alama ko tsago ko menene babu. Yanzu kan ƙarfinta an ɗauke ƙarfin, ba wannan yin ƙarfin da za a ce ka duba ka sake dubawa ba za ka ga wani abu na nuna cewa sama ta yi rauni ba. To an riga yarda an ɗauke ƙarfinta. Wa shaqqati sama'u, ta kekkece, wa hiya yawma idhin wahiya, wannan ranar ba ta da wani ƙarfi.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك يومئذ ثمانية.
Wal malaku ala
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Wal malaku ala arja'iha, an nannaɗe sammai, an dandake su, an duwatsu an dandake su. To mala'iku kuma sun zo sun tsaya a fili a gefen inda da saman take wanda aka nannaɗe. Wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin samaniya. To al'arshi yana sama ne, sama sama da sammai bakwai. To yanzu sammai din an naɗe su, a ƙasar an naɗe ta, to sai mala'iku ne za su ɗauki al'arshi yawma idhin rannan samaniyatun, mala'iku takwas masu ƙarfi, ko sahu na mala'iku guda takwas suke ɗauki da al'arshi.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Yawma idhin rannan fa tu'raduna la takhfa minkum khafiya, za a bijirar da ku a gaban Ubangijinku, yana kallon abin da kowa ya aikata. La takhfa minkum khafiya, ba wanda zai ɓuya a neme shi a rasa, ai shi bai halarta ba. Idan mutum mai laifi an tura ɗan sanda je ya kamo mai laifi. Idan mai laifi ya riga ya ba da kuɗi wanda za su ce ga inda yake, sai ya ce ai ba a gan shi ba tun jiya, ya ɓuya kenan, ba za a kama shi yau ba. To lahira ba haka wani ba inda mutum zai ɓuya, ba wani mutum wanda zai ɓoye wani mutum. La takfa minkum khafiya.
Alhamdulillah. Sai tambaya.
Bismillah.
Mai tambaya na cewa Allah ya kara wa shi lafiya. Ya ce yana son a yi shi ƙarin bayani game da shirkul akbar da shirkul asgar.
Shirkul asghar da shirkul akbar, tsafi da dodo shi ne ake kiransa shirkul akbar. Yin riya kuma, ba za ka ba da sadaka ba sai wurin da mutane za su gani su yabe ka, ba za ka wani aikin kirki ba sai mutane za su gani su yabe ka, shi da shirkul asgar. Duk abin da ka yi saboda Allah ake yin sa, amma kai kana yin sa ne saboda mutane su gani su ce kai mutumin kirki ne mai aikata aikin alheri, shine zuciyarka. Wannan shine ashirkul asghar. Masu tsafi kuma, arna masu dodo, su ne masu shirkul asghar.
Aka maka tambaya ta biyu, mace ce take tambaya, ta ce tana yin wuridinta bayan sallar magruba, amma lokacin da girki ya zo hannunta takan mai da shi bayan sallar asar.
Wacce ce take mai?
Mace ce take tambaya cewa
Na?
Maganar lazimi tana yi da magariba.
Wurdi tana yin wurdi.
Idan ranar yin girkinta ne, tana mai da shi da la'asar.
To ai Ai duk ɗaya, wazifa ai filinta awa 24 ne.
Ziba ziba.
Tun daga salatu yau da aka yi na aka yi sallah yanzu, to lokacin wazifa ya shigo kenan, a ini da wannan lokacin, a kwana da wannan lokacin, har zuwa as-salatu gobe. Duk lokacin da wanda ba zai samu jam'i ba yi wazifa sau ɗaya, ko da safe ko da hantsi ko da rana ko da azahar ko da la'asar ko da magariba ko da isha ko da dare, sau ɗaya kawai ke cikin awa 24. Shi kuma lazumin safe, daga yin assalatu aka yi sallar safe, lokacinsa ya shiga kenan har zuwa faɗuwar rana. Idan rana ta faɗi, lazumin safe ya zama ranko, amma matuƙar rana ba ta faɗi ba, lazumin safe ba ranko ba ne, an yi shi ne cikin lokacin da wuri. Lokacin lazumin la'asar kuma, daga yin sallar la'asar lazumin la'asar ya shigo, za a ƙarasa wuni da shi, a shiga dare da shi, sai an yi assalatu alfajir na gobe, lazumin la'asar yake zama waran.
Allah sai masu a ba su ɗariƙar Tijjaniya.
Su nawa ne?
Mutum da ya rubutu a nan ya ce yana son a ba su.
To duka masu neman karɓar ɗariƙar Tijjaniya ta hanyar rediyo, ɗariƙar Tijjaniya Allah yana son ta, yana son mai yin ta. Shi ne yake cewa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira. Ya ku mutane mu'minai, ku yi wa Allah zikiri zikiri mai yawa. Wasu ku zuba rabbika bukratan wa asila. Ya kai bawan Allah, ka riga wa Allah tasbihi safe da yamma. Wannan duka ana nufin lazimi ne da wazifa. To idan mutum ya zo zai karɓa wurinmu, sai mu ce in ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya fa, ba za ka batta ba, za ka dinga yin ta lazimin da wazifar da zikirin juma'a duka har ƙarshen rayuwanka, ba za ka bar ta ba. Kuma za ka haɗa ta da wata ɗariƙa ba. Kada kana riƙe ɗariƙar Tijjaniya wani ya kwaɗaita maka wata ɗariƙa mai falala, ka ce to ita kuma wani aiki ake yin ta, in an lissafa aikata wannan ai ba yawa in an haɗa da namu na Tijjaniya. Kayan nama ai baya kashe kura, shi ma a bani. In ka karɓi wannan ɗariƙar ka haɗa da Tijjaniya, Tijjaniyar ka ta bace, wannan ɗariƙar da ka karɓa ko ba ta samu ba. In an shiga ba a fita, ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Amma dukkan waliyan Allah muna son su. Kulawa da sallah da yin da cikin jama'a, girmama iyaye da yi musu biyayya, jami'in wazifa da jami'in zikirin juma'a in ka samu jama'a, ko ba a shan taba. Duk wanda ya karɓi wannan sharuɗa, idan ya karɓa da ba shi ɗariƙar Tijjaniya, ya nemi wani muƙaddami ya kama hannunsa ya gaya masa yadda ake yin komai da komai.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahman
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
فاتحة صلاة الفاتح.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
Allah ya ji Allah ya ji iyayen Allah ya ji iyayen iyayen malaman malaman. Allah sa ka shi wani mu da alheri. Allah ji ga musulmi maza da mata, rayayyu da batu. Allah saukar da albarka cikin Najeriya. Allah ya yi dukkan bala'i cikin Najeriya.
Amin.
Allah ɗauka musulunci a duniya.
آمين.
Allah karya kafirci a duniya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Salamun alal mursalin.
الفاتحة.